Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Sai abubuwa guda biyu ko uku. Matsalar insecurity dai a Najeriya ba Katsina bai kaɗai, a ko'ina ne. Shi in Mustapha Inuwa ke yi a Katsina, a Zamfara Mustapha Inuwa ne, a Sokoto Mustapha ne, a Kebbi, a ina ne da sauransu da Bayelsa, ko ina suna da nasu Mustapha Inuwa. That is one. Two, in Mustapha Inuwa ya alaƙa da yan security, ya ƙaru da me? Su ɗebi shanu su bashi ko su ni kai na an ɗauki wana, an ɗauki ɗaya wana, an ɗauki ɗana, ni kai na nan sai da na muna cikin wanda sai contributing kuɗi. Kun san mu tare kwai abokin ku ne, yana cikin wanda aka ɗauka, yana cikin wanda muka contribute. Akwai ɗaya wana aka ɗauka, akwai elder brother ɗina an ɗauke shi, you understand? Kuma ina so ga shi in suka ɗauki ɓarawo, suka ɗauki wannan, su yi maka ne ka su baka shanu ko su baka kuɗi ko jinin da suka kashe mutum su baka ka sha. You understand? Wato ina so mu gane mutane, mun san daga inda labaran suka tafi. Kun san mutane ba tsoron Allah suke ba. They don't mind say anything. Ni har rayuwa ta na sadaukar akan wannan, because ai na shiga group din nasu da bindigogi akan su. Sanda suka je shimfiɗa, suka ce ba su zuwa, ni na hau babur na je na sami shugaban nasu, na ce zan zauna wurin ya zo ya magana da gwamna. In ya dawo, yan yaran shi su bani. In an mashi wani abu, duk abin da aka mashi yaran shi su mani. I did that. Farkon da za mu fara zuwa wajen yan mutanen, kwamishinan yan sanda lokacin cewa bai zuwa, wallahi wallahi ta cewa bai zuwa. Sai da na buɗe mota ce, to ka gani nan dama ni kullum ci farin kaya nake, in ma an kashe ni a can, Allah ya sa shi waɗannan su ne da kafani na. Na ce sai mun je cikin daji. Kuma daga baya wani ke gaya musu cewa Allah na ne ya fi nasu, ban san wannan Hausa tashi ba. Ya ce sanda na shiga wannan wajen wace, ashe wallahi an je da ni a kashe ni. Shi ke faɗa, wani mai rafi. Amma Allah cikin ikon shi, duk da gwamnati da kowa auren hankalin shi ya tashi, dan ba gaya muku ba zan tafi. An zo an gaya mani cewa ga ɗan can ya ce bai zuwa. Na ce saboda mai saboda an ce yana tsoron Abdullahi mashi. Sai ce a kai da wurin kamar kilomita 2, sun ɗauki wata makaranta duk na tarar da yaro ya fi 30, kowane da bindiga, shi ma da bindiga da wata jikka da cartridge 30, kuma kowane cartridge akwai bullet 30 a ciki, cartridge 15. Ne da shi ya ce, na ce abinda za a yi, wanda ya kawo na babur ya kai ka, ni zan zauna nan. Duk maganar da kuka yi da gwamna, in ka dawo in koma, in baka dawo ba ni ma a kashe ni. Ya ce in dai haƙuri, gaskiya ba zai je ba. Ya kama wata hujjar da ta sounding sensible. Ya ce kaga muna faɗa da kasan su ma suna da abokan gaba a dajin. Ya ce suna faɗa da ɗan ƙarami. Ya ce idan na je aka yi magana da ni a mutanen garin can, to wallahi in kuna tafiya, ɗan ƙarami zai zo a takin mutanen garin, yana tunanin in je in kare su. To shi kuma ɗan ƙarami ya fi shi ƙarfi. To kun ga a ga reasonable person sai ka ɗauki da wannan. Na ce mutum is okay, amma ina so ko bayan mun koma Katsina, duk waɗanda ka yarda da su ka zo su ɗauke ka su kawo wurin gwamna a yi magana da kai. Wato abin da ya faru wannan ke son tarihi, lokacin da mutanen nan suka yi repenting, kun san da yawansu sun yi repenting da farko. Muna da wayoyinsu, suna zuwa meeting. Muna meeting every 2 weeks da kwamishinan 'yan sanda, da director 'yan sanda, shugaban duka da security agency da su muke meeting, da wakilan Sarkin Katsina Daura, da civil da society. Lokacin nan Ruwan Godiya ma bai zama cikin gwamnati, shi ke zuwa, da 'yan jarida, I believe akwai wakilan jarida da sauransu. Muna meeting every 2 weeks, da every month, muka maida shi every 2 weeks. To muna da wayoyinsu, muna magana da su. By the time matsaloli suka sa suka koma daji, to sai kasance wasu su in an samu wani abu, akwai da yawa aka kashe da saboda sun yi da su sasanci, irin su Altine na Dayi, irin su Yahaya Uban Daba, kwaɗa nan ba a zan ke mention da wanda suka aka kashe su da saboda suna faɗa da mutanen da daji da yawansu. To muna waya da su, shikenan sai mutane ake ce ai ko director SSS ko brigade commander yana da wayoyin some of these bandits, musamman da aka shirya da su. Gwamna yana magana da su, amma mun san wayanda suka shirya abu ko muna kallon su.
Mun tabbatar wani abu da sai, amma ina tabbatar muku ba mu da dalilin da zai sa a ce abin da ya zama mana matsala wanda muke ƙoƙarin mu gani za a yi mu kare shi kuma ne zai ce to gain what? That's the first question da aka tambaya. Me gain ɗin, where benefit ɗin? Kuɗi ko shanu ko ni ba ɗan kalbari a ce zan sha jini. Saboda haka wannan magana ce ta unjugulimi mutanen banza daga bakin mutanen banza, magana banza ce daga bakin mutanen banza, haka ne mai ke. Then sai go contestants, you see.
Kamu ne na Allah. Kuma dama laifi a wajen Allah guda uku ne. Akwai laifin da Allah yana yafewa, akwai lokaci laifin da Allah baya yafewa, sannan akwai laifin da Allah yana barin shi ne ga wayanda kamawa. Kaga laifin da Allah baya yafewa shirka ne. Laifin da Allah yake yafewa shine abin da baka bai kai shirka ba. Laifin da kuma Allah yana barin shi ne, ba ruwan shi, ya tsame hannunsa, shine abin da kai ma wani. Sai in wannan din yawa ya yafe. Uwa uba kuma wanda kamawa ya mutu. To yanzu ya za ka yi? Ya mutu. Duk duniya yanzu ba wanda zai yi yafewa, ko danginsu ba sai sun yafewa. Sai shi din ne, kuma shi yanzu ba zai yi ya yafe ba sai ka je lahira. Yanzu an je lahira kuma al'amalu sayyi'at wa alhasanatu sayyi'at. Kyawawan ayyuka ne da munana za su yi aiki rana. To mutane da suke ganin cewa wai su ta zalunta bayan Allah, suna ganin kaman haka abin zai ta tafiya. Har abada ba zai tafi haka ba. Akwai wanda suna yi ne Allah yana barin su saboda rabansu suke ci nawa na duniya. Wanda ka kashe za ku haɗa lahira, wanda ka ƙwace ma dukiya za ku haɗa a lahira. Duk wanda ka zalunta ko daidai da magana ne, akwai lahira. Wa ma kana rabbuka nasiya. Allah bai manta ba, baya mantuwa. Allah ya kiyaye. To Allah yana cewa sai na baka nasara, sai na ɗau ma mataki ko da bayan wata rana ne. Yanzu ba fa jin wannan mutumin da ake kes da shi na Kano, wanda ya kashe wannan yarinya, wai yanzu tunda an je kotu an samu, wai gwamnati ta ba shi dama yana iya samar da, za a iya sai samun lauya ya defending ɗin kansa akan abin da ake accusing nashi. To yanzu tunda ya samu wannan daman sai ya ce shi bai ma san da wani maganan kisan Hanifa ba. Ya ce shi ba ma shi ya kashe ta ba. Abin da ya faɗa kenan. Kun ga jawaban a social media, abubuwan da ke faruwa kenan. Yanzu ya samu alƙalai har guda biyu wanda za su kare shi, lauyoyi wanda za su ba shi kariya cewa ba shi ya kashe ta ba. Kaga irin mutanen da suka je gidan fa suke cewa za su tsaya tsayin daka a mataki, tun da ganin ido ne. Me za su iya yi? Ya aka yi a wancan bidiyo ya amsa, ya aka yi kuma yanzu ya musa, ya aka yi? Duk wannan abin da kake gazo ana zuwa ana ma mahaifinta, wanda ya je, wanda ya je, duk a rufe mai baki ne kawai a tausasa shi, amma ba hukuncin da za su yi ma wannan mutum. Saboda dama ai so ake abin ya ci gaba, ku ci gaba da kashe kanku, a ci gaba da samun tabara, al'umma ta lalace, shine bukatan Turawan yamma. Su kuma dama shugabanni tun da dama bai da alaka da mulkin su, ba mulkin su aka taba ba, dan kaga suna magana sai an taba mulkin su. To ba ruwan su, wannan matsala ce tsakanin ku. Kowa ya zo ya amfani da damar sa. Amma ina mutanen nan da suke magana cewa sai sun tsaya sai da ka mataki? Yau gashi wanda yake maganan cewa ya kashe yarinyar nan, yanzu ya ce ba shi ya kashe ta ba. Wacce aka zo ana tuhuman ta da baki, ita ma ta ce ba wannan magana. To ya aka yi? To Allah zai bar lamarin ne? Ba zai bari ba. Wata shari'a sai awa, sai a lahira. Ƙarshe me zai biyo baya? Za a share magana, za a rufe ta. Su kuma iyaye a ce su yi haƙuri, shikenan kawai. Amma shi wannan zai fuskanci hukunci? Ba zai fuskanci hukunci ba. Domin ni har yau a Najeriya ban taba ganin wanda aka kashe aka ba hakinsa ba. Domin kuwa in kaga an hukunta ka a Najeriya kai laifi, baka da galihu ne. Kuma ko baka da galihon, yanzu an kai matakin da sai an sama ma da galihu. Domin shi wanda ya laifi ya fi samun yanci sama da wanda aka ma laifin. To ka gani, duk wancan bayanan da ya nuna inda aka ya kashe da wayo, dukkan yanzu wancan ba magana ba ne. Yanzu a nan Da ya karyata yana da lauyoyinsa, to duka da lauyoyin da waye da shi ɗin da dukkan wanda suka bashi kariya, sai Allah ya tsayar da su ranar kiyama. Allah ya ce musu ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya wa man yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu lahu alaihim wakila. Allah ya ce ga kunan kun bashi kariya a duniya, to yanzu wa zai bashi kariya a lahira? Haka Allah zai ce musu, da lauyoyin da suka kare shi, da waɗanda suka ce a rafa laifin, da waɗanda suka yi waye, da shi da ya Musa. Allah ya ce to ga kunan kun yi a can, to yanzu a nan waye zai kare shi tsakanin shi da Ubangiji? Duk laifin da ba a yi shi mai duk hukuncin da ba a yi hukuncin da Allah ya ce a yi a nan duniya ba, sai Allah ya maimaita shari'ar a lahira. A nan duniya ka sha shekara nawa ne an baka, nawa za ka wuce? Dama shi yana tsoron mutuwa, yana tsoron hukunci, kuma an ce ga wanda za su kare shi sai ce baya so. Yana son kayansa, ya canza maganarsa, shikenan kuma magana ta wuce. In an magana sai a ci dokar ƙasa ce ta ba da dama a yi haka. To wannan duka yana daga cikin zalunci. Zalunci. Sai ya zana bai ke cewa zalunci duhu ne ranar kiyama. Wani mai baiti yake cewa tanamu ainaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa ainullah lan tanami. Idan ka yayi bacci, ka zalunci wanda ka zalunta, ka kwanta ka yi bacci ka manta. Shi ko wanda ka zaluntan ya kwana cikin dare yana kuka, yana gaya ma Allah, Allah ya saka masa. Kuma sai ya ce wa ainullah lan tanami. Idan kuma Allah baya bacci. In kai kayi bacci ka manta, shi kuma Allah wa bai manta ba. Allah ya kiyaye. Mutane da sun san lahira, in aka ce ka bari a je lahira, wallahi ba za ka ce in ma gunduwa gunduwa za a yi na naman ka a nan duniya a yi. Amma rashin sanin lahira da rashin sanin waye Allah, amma in an je lahira shi Allah zai nuna mishi waye shi. Waye shi shekara nawa ne? Shekara nawa ne? Allah ya kiyaye.